Ya tsine wa maza masu kwaikwayon mata, kuma annabi ya sa doka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhrijuhum min buyutikum. Idan kuna da ɗan daudu a gidanku, kar ku yadda ku bar shi, zai ja muku bala'i, ku kore shi ya bar muku gida. Annabi ne ya faɗi. In kuna da ɗan daudu a danginku, kar ku bar shi ya tafi can ya je ya yi daudancinsa, duk bala'in da ya jawo ya tsaya kansa, kar ku yadda ya shafe ku. Annabi ce ku kore shi a gidajenku. In kuna da ƴar dauduwa, ya ake kiransu, ita ma ku kore ta, ta bar muku gida, kar ja muku mai tsinuwa, kar tsinuwar manzon Allah da zai haute shafe ku. Annabi ce akhrijuhum min buyutikum, ku kore su, ku fidda su daga gidajenku, su tafi can su je su yi abun su, amma kar ku bar su a cikin ku, saboda za su jawo muku bala'i, za su ɓata tarbiyyar ƴaƴanku, abun zai shafe ku. Mun fahimta? Shi a ɗabi'atu tasriqu ɗabi'a, ɗabi'an nan na satan ɗabi'a. Tun shi kaɗai in kun bar shi, to wallahi a je a zo sai kun ga cikin yaranku wani na ɗan abun na burge shi, a hankali sai ya ja muku yara, sai ya daudantar da su. In kun bar ƴar dauduwa a gidanku, a hankali ɗan matanku kaɗan kaɗan sai ku suna kofanta, suna kwaikwayanta, ta jawo bala'i kuma ta jawo ba, sai ta ɓata muku tarbiyya, ya ɓata muku tarbiyya. Annabi ce ku kore shi. Kai ko a anguwanku ne, wannan hadisin na aiki, ko a ga ɗan daudu anguwanku, ku kore shi, sai ya ɓata muku tarbiyya in kun bar shi. Sai ya raba wa ƴaƴanku samarinku, ku ta ganin ɗan daudu suna yawa a kurasa, ya za ku yi da su? Ga akwai lalacewa. Kana namiji, Allah ya yi ka, duk wannan neman da Allah ya maka, akwai takaici ai jama'a, akwai takaici. Kana namiji da tsadanka yadda Allah ya yi ka, wai ka yi ka kofi don Allah. Namijin da yake ƙofar rayuwar mace, ci baya ko gaba, ci gaba ko baya? Ci baya ne yayi, ko ba ci baya bane? Allah da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, Allah da ya yi ka, mun fahimta? Allah ya faɗi sifan ita mace, wa awa man yunasha'u fi hilyatin wa huwa fil kisami ghairu mubin. Kai ko da Allah ya yi ka namiji jarimi, kana iya tinkara duk wata matsala ta rayuwa, sannan ka koma wacce ba ta iya tinkaran komai. Shi yasa ita kullum tana ƙarƙashin inuwan namiji, daga uba sai miji, daga miji sai ɗa in ya girma ta tsufa fituk. Mace in ta rasa ɗayan ukun nan, zaka ganta a wulakance. Duk macen da ta rasa uba tana lokacin da ya kamata uba ya kula da ita, za a ganta a lalace, a wulakance. Duk macen da ta rasa miji tana level ɗin ya kamata a ce tana ƙarƙashin kulawar miji, za a ganta me a lalace. Duk macen da ta rasa ɗa da zai kula da ita in ta tsufa lokacin da iyayenta babu su, su waye waye babu su, sai ƴaƴanta, in ba ta da ɗa ta zauna ta ɓata rayuwa a bariki ko waye, sai ka ganta a wulakance a titi. Kullum fa tana cikin kulawar mutum uku, in ta rasa su ta shiga uku. Kai da Allah ya ka kuma namijin, har ka tsufa Allah baka hanyoyi da zaka iya yi wa tsayawa kanka, sannan ka mai da kanka mace. Ai ka koma baya, an ci baya da yawa. Wai raƙumi ya sha ruwan waye? Hausa suna wani karin magana. To Allah ya sauwaka. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fidda su a gidajen ku, kar ku bar su. Me yasa? Wannan mummunan ɗabi'a nasu zai yi naso, zai shafi ƴaƴanku, to ku kiyaye. Wannan hadisin Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi.